Abin mamaki, wata rigima ta kaure a TikTok tsakanin soja da ɗan ta'adda. An kama wata budurwa a Sokoto an kulle ta saboda ta yi magana akan rashin tsaro. Abin mamaki, abin ta'ajibi, abin Allah wadai, abin Allah ya isa, sannan kuma abin tsananin haushi da takaici. Wata zazzafar rigima ce ta kaure a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program, inda aka kaure da rigimar tsakanin wani jami'in tsaro na soja da kuma wani ɗan ta'adda. Najeriya kenan, ina zaki da mu? Abubuwa da dama suna faruwa a Najeriya waɗanda za a ji tamkar ma ba gaskiya ba ne, saboda sun yi kama da tatsuniya sun kuma yi kama da almara, amma duka ba haka ba ne domin tabbas zahiriya ne. Abin da ake ganin ba yanda za a yi faru, to fa ya faru, yana kuma ci gaba da faruwa a ƙasar. Yanzu misali, idan ka je wata ƙasa da suke cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma tsaro, idan ka gaya musu cewa ɗan ta'adda a Najeriya wanda yake kashe mutane, ya ƙwace musu kuɗi, ya kwanta da matan mutane, ya musu fyaɗe, mazajensu kuma suna kallo ba yanda za su yi, ya kashe na kashewa ya bar na bari. To shi wannan ɗan ta'addan shi ne ke buɗe shafi a kafar sadarwa ta zamani musamman TikTok. Ya nuno kansa ƙuru-ƙuru ba wani rufe fuska da kuma wani abu da zai ɓadda kama, saboda baya jin tsoron uban kowa ba kuma ya jin tsoron komai. Ya bidiyo ya wallafa ya kuma nuno bindigoginsa da kuma kuɗaɗen da yake ƙwacewa a gurin mutane. Har ma ya buɗe shirin kai tsaye a TikTok ɗin, wato live program, ya kuma yi kayansa, ya yi lafiya ya gama lafiya. Idan ka gaya wa ɗan wata ƙasa irin wannan labarin, zai iya ce maka ƙarya kake yi, domin ba yanda za a yi hakan ya iya yiwuwa, ba yanda za a yi hakan ya iya faruwa. To a Najeriya dai hakan ya yiwu ya kuma faru, sannan yana ci gaba da yiwuwa yana kuma ci gaba da faruwa, domin tabbas 'yan ta'adda sun samu babban saki, suna sakata, su wala, su shaƙata, su duk abin da suke so, su ci karensu ba babbaka, ba kuma mai ce musu uffan ballantana ya takura musu, duk da cewa akwai jami'an tsaro a ƙasar. Yanzu ma dai wasu 'yan ta'adda ne waɗanda suka buɗe shafi a TikTok, shi ne yanzu suka buɗe shirin kai tsaye a shafin nasu, wato live program, ma'ana wanda jama'a da dama suke hawa domin a tattauna. A cikin shirin ne kuma wani soja ya hau, inda zazzafar rigima ta kaure tsakanin wannan soja da shi ɗan ta'addan da ya buɗe live ɗin. Bari dai ku ga yadda wannan rigima ta kasance.
Kare kaga.
To ko za ka harbo ne? Ko za ka harbo ne? Kaga nuna ba komai ko? Kaga nuna ba komai ko? Haka kuma dan Turun uwarka muka haɗe, zan ci gutsun uwarka, zan yanka ka dan mai cin uwarka.
Sai dai ka jira. Sai dai ka jira a baka, sai dai ka jira a baka in an yi niyya an ce ni zan saya da kuɗi na ne.
Ko za ka harba ne? Za ka harba ne?
Mi ka gani?
Da kana kusa ammunition, da kana kusa da
Na dan da mun dan ma kai banza ne ma.
Za ka harba ne? Za ka harba ne?
An baka.
Kai, dan durun uwarka, dan durun uwarka, in kai dan iska ne ka fito ai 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 da kai, ka daina guduwa dan durun uwarka. Billahi la ilaha illa huwa, sojan Najeriya ba jin tsoron duk wani dan ta'adda.
Ai, ai,
Na yi dima wannan.
Yo yo, I am me, mun riga mun kore ku ne, kun bar muna gonakai muna ta noma, alhamdulillah, masha Allah.
To mu dama me ya haɗa mu da noma? Mu dama me ya haɗa mu da noma? Aikin soja, aikin mini, me ya haɗa ni da noma?
Kai. Eh, ku matsiyata ne, ya dai ku jira a baku. Ni ina da kuɗi na, komi na, in sai ammunition, in sai bindiga.
Muna neman na halak ne ai. Kana da kuɗi, mu na halak ne muke nema.
In kashe wanda nike so, in kashe wanda ba na so, wanda nike so in barki.
Mu na halak ne muke nema.
Ni wallahi
Shege banza, yaron ɗan ta'adda
Kuma ni kana ji.
kai na waƙe ma kai.
Yaron ɗan ta'adda kawai, banza kawai.
Kana ji? Ni ha ba na tsoron mutuwa. Da ina tsoron mutuwa da ban ɗau wannan dokai ba.
Za ka ji mana, baka tsoron mutuwa? A wuri ɗaya nake so ka je.
Wallahi ba
Yanzu haka ina so ka je wuri ɗaya.
In kwana na sun in kwana na sun ƙare ba na tsoron mutuwa.
In kai ɗan iska ne, ka je ka je ba tsaro local government. Ka je ba tsaro local government in kai ɗan iska ne, ka wuce wurin baƙon zaɓen nan. Ina jin ka.
Na yadda za ku iya, akwai inda ba mu iya zuwa inda kuke, kuma nan inda muke ba ku iya zuwa, har dai mu kama kaushe kaushen banza har wata rana mu haɗe.
Eh, har wata rana mu haɗe ba, na yadda inda kuke mu wallahi za mu iya zuwa. Na rantse ga Allah, sai dai idan ba a yi haka ba. Da an riga an yi haka, to shikenan.
Da kuna zuwa Da kuna zowa da garin bai yi haka ba, yalla bai, kowa ya sani, duniya ta sani.
Tsaya ka ji mana, wace kalar bindiga ce hannun
In dai har ɗan ta'adda zai fito ya yi live ya zage gwamnati, ya kashe talakan da yake zaɓen gwamnati, gwamnati ba za ta ɗau mataki a kansa ba.
Dan talakan a arewacin Najeriya ko talakan Najeriya ya fito ya korafi akan matsaloli da suke faruwa a cikin arewacin Najeriya, a iya tunanina da fahimtata bai kamata a ce gwamnati ta kama shi ba, kaman kama shi kaman musgini ne ga talakan da ya fito ya yi zaɓe. A iya fahimtata, tun daga sunan 'yan ta'addan nan suna yin live, suna yin TikTok, kuma suna fitowa suna nuna makamansu. Shi kuma talaka idan ya fito zai yi korafi ne akan matsalar da take damunsa.
To Allah ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Sokoto ta kama wata budurwa saboda ta fito ta yi magana akan rashin tsaron da ya addabi jihar. Ita dai wannan budurwa mai suna Hamdiya Sidi Sharif ta fito ne a wani faifan bidiyo inda ta bayyana yadda wasu 'yan ta'adda suka addabi wani ƙauye suka hana kowa zama a ƙauyen. Gaba ɗaya 'yan ƙauyen idan yamma ta yi sai dai su bar garinsu su koma wasu garuruwan su kwana a can. Idan ku ba haka ba mutum ya ƙi tafiya har dare ya yi, to 'yan ta'adda suna shiga garin su kuma buɗe wuta akan koma wane ne. A taƙaice dai 'yan ta'adda sun hana 'yan garin zama a garin. To akan wannan al'amari ne dai budurwar ta fito a fusace ta aika wa gwamnatin jihar saƙo wanda ya janyo gwamnatin ta sa aka kama ta aka kuma garkame ta. Kafin mu ɗora ga saƙon da budurwar ta aika wa gwamnatin jihar Sokoto, wato saƙon da ya janyo aka kama ta aka kuma kulle ta.
Sunana Hamdiya Sidi Sharif, kamar yadda kuka sani. Idan ba ku manta ba, kwanan baya na yi wani bidiyo inda nake cewa shekaran jiya ne na fastin koyaushe na yi wani bidiyo na inda nake cewa a Sokoto State akwai wani local government Wurno. A Wurno akwai wani karamar wani ƙauye da yake cikin garin mai sunan shi Sabon Birnin Daji. Nan a ina muke? Na yi magana bidiyon nan akan yanda barayi suka shiga garin nan suka kama musu mutane suka kona, kuma suka sa magarin wuta. Bayan sun saka magarin wuta suka zagaye ƙauyen da bindigogi. Da suka zagaye ƙauyen da bindigogi, ya kasance idan mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, duk wanda ya fito wa'annan barayin sukan yin attack ɗinsa da bindiga su harbe shi. An yi ko ba a yi ba? Tsakaninku da Allah an yi ko ba a yi ba? Wa'annan su ne al'ummar da ke rayuwa a wannan ƙauyen. Mutanen nan da kuka gansu mutane ne da ke rayuwa ƙarƙashin kulawar Sokoto State. Suna rayuwa ne ƙarƙashin gwamnatin Sokoto State. Tun da ake muku cin kashin nan, akwai wani gwamnati, akwai wani da ya taso ciyaman ko ɗan majalisa ko gwamna, akwai wani wakilin gwamnati da taɓa zuwa ya muku jaje? Babu. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya kawo muku tallafi? Yanzu a matakin da ake duk taron nan da kuka gansu a suna ƙarƙashin 'yan gudun hijira. Idan kun san 'yan gudun hijira, waɗannan duka suna yin gudun hijira. Babu wanda yake kwana a garinsu, babu wanda yake kwana a gidan shi, babu. Duk abin da kake yi idan la'asar ta yi, ko kin yi abinci ko biki ba, ko kin duk abin da baki gama ba, sai dai ka samu 'yan uwanki cikin gari. Ba mai kwana a garinsu. Wannan ba adalci ne? Ba adalci ba ne. A matsayinka na shugaba, irin wa'annan su ne miskinan da Allah subhanahu wata'ala ya aza maka ku kula da su, kuma za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Duk ɗaruruwan mutane ne waɗannan, su ma suna da 'ya'ya kuma suna da 'yanci. Kamar yadda aka biyo su aka karɓi ƙuri'a su, to ya kamata yanzu haka a bibiye su a ba su tallafi. Ko ba ku buƙata? Ko ba ku buƙata tallafi? To so wannan yanzu dai me ake cewa, hankali da kaya ya fi wanci giya. Na sha faɗa, na sha faɗa, na sha faɗa cewa ni ba 'yar siyasa ba ce. Babu wani shage da ya ɗau nauyi na wai in zo in tara mutane ne musu magana don a jefa ma wata ƙuri'a ko kar a jefa ma. Babu ɗan siyasan da nake yi ma maula, babu ɗan siyasan da nake bi, duk 'yan iska ne, saboda babu wanda yake ba wa talaka sai dai ɗansa. Talaka yanzu misali, akwai ɗan siyasan da kuka taɓa ganin ɗansa? Ba ku 'yan Sokoto ba? Akwai wanda ya san 'yar gadin gidan Ahmad Ali? Babu. Akwai wane ne ɗan siyasar da ya fi kowa farin jini a Sokoto State? Alu Magatakardan Wamakko. Kun san ɗansa? Kun san jikansa? Kun san 'yar aikin gidansa? To haka suke 'yan siyasan nan. Duk ƙaunarka da ɗan siyasa, wallahi baya ƙaunarka. Babu wani ɗan siyasar da ke son talaka dan Allah. Babu wani ɗan siyasar da ke ƙaunar talaka dan Allah. Saboda haka a shawarce ni, in za ku bi shawarata, duk inda Allah ya sa ka tsinci kanka a rayuwa, ka dage da daɗi babu daɗi, kai ka wuce. Yanzu ba ta taka ake ba, kai ka riga da ka wuce. Amma ko da daɗi ko babu daɗi, ka dage 'ya'yanka su yi karatu. Duk wanda kuka Duk wani shege da kuka gani yana mulkar ku da katin ciki da baƙar hula da baƙar mota da baƙar aniya ya shigo ƙauyen ku da abin nan na zaɓe, to boko ne gatansa.
Bayan wannan zazzafan saƙon, budurwar bata tsaya iyaka nan ba, ta sake aika wani kakkausan saƙon kai tsaye ba wata kwana-kwana zuwa ga gwamnan jihar Sokoto. Ta kama sunansa take kuma tambayarsa cewa yanzu idan 'yan ta'adda suka shiga gidansa suka kwanta da matarsa ta sunna suka yi mata fyaɗe a gabansa, ya zai ji? Ko kuma su shiga gidansa su kwanta da 'yarsa, ya zai ji?
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya ɗora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a ƙirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da 'yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce akan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir ƙaramar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa Sabon Birnin Daji ko sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar.
To yanzu dai a ranar Lahadin da ta gabata, gwamnatin jihar Sokoto ta ba da umarnin a nemo mata wannan budurwa a kuma kamo ta a duk inda take. Don haka an kuma kamo ta tun a ranar Lahadin, an kulle ta zuwa Litinin, inda a ranar Litinin aka kai ta kotu gaban alkali domin ya yanke mata hukunci. Ita dai wannan budurwa mai suna Hamdiya, 'yar asalin ƙaramar hukumar Wurno da ke jihar Sokoto, ana zarginta ne akan cewa ta yi wa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Ali rashin kunya, wanda har izuwa yanzu tana hannun jami'an tsaro na jihar Sokoto.